Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa a wannan rana ta Juma'a, da fatan al'ummar musulmi kowa ya yi sallar Juma'a lafiya, ya yi Juma'a lafiya. Kada ku manta, wannan shiri dai yana zo muku a koda yaushe, shiri ne a shirin mu tattauna wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. A koda yaushe dai muna tare da Shamsu Shagon Niga cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina yi makuwa fata alkhairi, kuma ina fatar an yi Juma'a lafiya, da fatan Allah Ubangiji karɓe ibadunmu.
Yawwa Shamsu, muna miƙa godiya ga ilahin ɗaukacin al'ummar duniya waɗanda suke ba mu shawarwari ko da yaushe. Kamar kullum muna ƙara godiya gare ku da irin gudunmawa da kuke ba mu da shawarwari.
Ta kowane ɓangare, shawarwari, a hannunka mai sanda, ƙalubale, kyauta ma duka. Babu wanda ba mu samu a cikin wannan. To, muna dai godiya gaskiya ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau.
Gusau.
Muna godiya ga Alhaji Ali Hamid, Alhaji Ali Mai Zinari. Godiya ta musamman Alhaji Ahmadun Gari, Baba Ahmadun Gari Mai Nama. Godiya ta mai mota. Godiya ta musamman, ba zan manta da Shamsu Gwammaja, Salisu Sa'idu Maiduguri, Kebi daga Kano, wanda bawan Allah nan ban san ko hoton shi ma yanzu haka ni ban taba gani, amma babu rana wadda ba mu magana da shi, babu. To, da dai waɗanda muka kama sunan su da waɗanda mu kama ba, da Alhaji Aliyu wannan na
Akwai su Alhaji Sani. Akwai Alhaji Mustapha shi ma Katsina.
Na'am, wannan Alhaji Aliyu Sani na jiya ɗin nan.
Eh, gaskiya.
Alhaji Aliyu Sani daga Yawuri, na'am, sosai, wanda shi ma yana ba da gudunmawa don ganin wannan shirin ya zo muku, kuma ta kowace hanya yana badawa daidai gwargwado.
Ya zo.
To, muna dai godiya, don ba ma za mu lissafo da yawa ba gaskiya, don idan muka ce za mu lissafa sai a can shirin wanda kuma wani bai ma san a yi, wanda lissafa da godiyar da muke ke sa wani zai buɗe baki ya ce ma dan maula.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya.
Maula ce.
Shamsu Shagon Niga, shirin namu na yau zai fara ne daga jihar Kano.
Na'am.
Da an yi dambe a shekaran jiya tsakanin Autan Mamman Mashiki da a Bakwai, wanda Allah ya ba Bakwai sa'a ya doke Autan Mamman. Sai kuma gashi kwatsam jiya Autan Mamman ya dawo neman fansa, amma Bakwai bai bashi ba. Amma nan cikin ikon Allah wani bakude shi ma ya bashi fansa a matsayin kilan ya ga wancan bai yi ba, ya ce to shi bari ya ba wannan Autan Mamman
Ko kuma ya gaba nan za ya ce to bari ya dan raba yadda Bakwai ya samu shi ma ya ɗan ɗiba.
Eh, to ko dai ya ne an taka dambe inda shi ma ya sumar da Autan Mamman. To garin ya biyo Autan Mamman ida, sai Autan Mamman ya bi hannu ya ƙare da shi nan. Wannan yana nuna cewa Autan Mamman wannan dukan da ake cin abin nan da duka da ake kai mai yana kama shi, baka ganin wata illa ne ga Masheƙi?
To, zan iya cewa illa ne, zan iya cewa ba illa ba, saboda dai ni dai wanda na sani, abin da na sani, duk wanda yake duka shi ma ana duka ne.
Haka ne.
Na shekaran jiya shuwali idan kai dibi yanayin bugon, to kowa wannan bugu zai iya kadawa. Ba da cewa yaro yaro shi Bakwai yaro ne matashi mai ƙarfi mai lokaci. Yawa, kuma Allah ya sa ya samu Autan Mamman a daidai yadda ake buƙata, wanda faɗuwa irin wannan ba ma irin wannan dan mai ake cin faɗuwa ta zo ba, ai faɗuwa ce dan dole dole ma ai ta wannan faɗuwa, saboda ya same shi a inda ya kamata. To, wanda kafin in je nesa zukar ne, ina son ka fahimci wani abu. Mamman Raba Gaddama ya yi yara yan dambe da yawa, yaran shi wanda ba mu iya ƙirga su.
Gaskiya ne.
Su Sani yaron Mamman, Bala yaro na Kaduna, a ɗan Tagaye Dogo, Shagon Yan Fakka, Ya'u ɗan mutanen Katsina, Ali Kwaren Ganuwa, Roge da yaron Mamman, Shukura na yaron Mamman, Aminu Sawon Kura. Kai, idan aka ci fa za a auno abin ba. To amma gaskiya completely babu wanda ya gado Mamman sak ga yanayin Mamman wanda ya kai Autan Mamman. Ka san me yasa? Mamman ai zaka ji ana ce mai ko fada ko dambe ko a kwana bayan kanta.
Gaskiya ne.
Mai yawan lokuta idan ka bige Mamman, Gobe da ya zo kai zai nema sai ka bashi fansa. Idan baka bashi fansan nan ba, daga nan in ba a yi damben ba, faɗa na iya rikicewa da kai da shi, saboda shi lalle in ka bige shi gobe zuwa zai nemi fansa. In baka bashi ba kuma, to lalle ƙarshe sai a yi faɗa nan wurin. Wannan kenan na ɓangaren. To Autan Mamman a wannan ɓangaren ba shi a ciki, bai mawuta haka. In ga kamar jiya, kamar yadda kai bayani, ya nemi Bakwai ya bashi fansa, bai bashi ba, amma sai wannan ya zo ya bashi. To sannan kuma wani babban abu wanda shi shine kamancece ne ya shi babba shine a auta idan ka bige shi yau bai hana ma ya dambe gobe.
Gaskiya ne.
A cikin sati 2 da suka wuce, idan ka ce Autan Mamman, ka ɗauko a yi kullum, ka ɗauko Garko Kurma, to wayannan mutanen uku babu wanda ya damben su. Yawan damben su da kisa babu wanda ya yi. A nan Sokoto shi dai Garkuwar Kurma ina a kullum ina iya tunanin kamar ya jera kwana 7, lokaci 8 ba ranar bai da bai dambe.
Kullum sai ya dambe.
Bayan haka ban taba ganin nan da ya kullum ya yi hutun kwana 2 ba. Koyo in ya fito, idan dai za ta hada da cire kayan shi ya yi.
Gaskiya ne.
Shi yasa koyo shi nake cewa ya amsa sunan shi na ai kullum. Sai kuma shi Garkuwar Kurma, wanda shi kan shi ya jero kwanaki yana dambe, wanda kuma damben ba damben kuɗi ne ba, wanda akwai 'yan damben da yanzu idan zaka zo ka ce musu zo ka yi dambe, sai su ce sai ka sa musu wani abu. Idan baka sa ba kuma su ganin suke kamar a yabi ma yiwa, wanda ba wai ina ganin laihin su ne ba, ina gaya ma shi quality ne na Garkuwar Kurma. Ka fahimci da kyau? To sai shi kuma Autan Mamman, shi kan shi dan bayan nan musamman ai kaga ya tayi da Sha'aban, duk wasu mahiyawa ba dan bayan kuɗi ba ne ba. Sannan ka kamanta Autan Mamman ana gab da mayan ajan shi. Mafi yawa wasu sun al'adance idan za a ajo mutum ya kaɗan sarara ma dambe. To amma wannan gaskiya bai tsayar da Autan Mamman ba, wanda ina tunanin kila ko yau Autan Mamman zai samu dambe sai ya yi dambe, kamar yadda kaddara Autan Dan Bunza za a yi ajin shi gobe, yau ma sai da ya halaka wani.
Gaskiya ne.
An kai a Bahagon Dage ka bige Autan Mamman, Autan Mamman ya yi wurin buhu, kamar yadda Shagon Jango ya ce ai ba a ce bugun mata ce, ya zo da niyyar idawa sai ya zo gaba gaba ɗai. Kai, la haula wala quwwata illa billah.
Shi hannun na mashiki ba.
Autan Mamman bala'i ne malam, ka bari kawai ka duba zuwa ya yi idawa fa, Autan Mamman ya kwaɓe yaƙa, amma shi fa na sha gaya ma na ce ma idan zai duka shi fa akwai inda yake kallo.
Gaskiya.
Wurin kawai yake so, wallahi yana samu ne wurin nan, kaga yadda abin ta kasance, gawa ta kashe mai rai za a ce. Wallahi Autan Mamman, ina son mutane su fahimta abi zuka ne, wallahi Autan Mamman iskan da ke bugawa hannu dai, wallahi babu wanda kai Autan Mamman hannu. Kuma ka san koyo shi ina jinjina mai da cewa ya je in juri na ciwon hannu ya jima ya dawo ci gaba, sannan kuma an karya mai haba ba da jima ba, kuma still bai hana mai dambe ba, wanda shi ma zazu ta nan nake a jinjina mai a koda yaushe. To gaskiya zuƙa ne duka irin wanda ake ma Autan Mamman a gare shi tana da illa ɓangare ɗaya. Dalili kuwa saboda bai cin duka, kamar yadda na gaya ma. Shi yasa can kwanakin baya ka ga ba a cika bige shi ba, saboda karin shi ba lalle ne ya bari ka kawo ka samu Autan Mamman ba. Duk yadda kai taso zai dafe ka, duk yadda ka taso zai dafe ka. Ka fahimci da kyau? To amma yanzu Autan Mamman ya wani canji wanda yanzu yana ma yadda aka same shi.
Kenan wasa ya canza ne, salon wasa?
A yakan yi irin waccan, yakan yi kuma wannan. Ai na gaya ma shi shekaru yake karawa, yana ƙara bala'i, wasu abubuwa sababbi suna zuwa. To gaskiya nan ina jinjina mai sosai, wanda bayan shi ina cewa Gurmaɗa a masu irin wannan ɗabi'a kamar shi ya Garkuwar Kurma da nace da kuma a Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo, idan ba za ka manta ba, ce ina kai to yayi akwai lokacin da ya sai ya dambe huɗu rana ɗaya. To idan dai za ka bani dama in ɗaya bayani kaɗan game da shi Garkuwar Cindo, wani bayani da nake son yi.
Muna jin ka.
A Garkuwar Cindo a yanzu gaskiya Gurma haɗar ƙasa suna zaratan 'yan dambe sosai masu jini a jika da sauransu. Amma dai Garkuwar Cindo a dambe, Gurma kamar tsohon bango ne yanzu. Wallahi idan Garkuwar Cindo ya faɗi yanzu ba a mai da kamar shi. Ka san me yasa? Idan da a ce Garkuwar Cindo ne kwanan baya kaɗan da na zo, ko kuma har yau ma ka yana da wannan ai cewa duk wanda zai tsaye da kafa shi da Alasan sai ya faɗi, duk wanda zai tsaye da kafa shi da Alasan sai ya faɗi. Akwai abokanan damben Alasan da yawa.
Kaga wannan yasa sun yi zuciya sun zo sun ce ba su daga kafa.
A'a.
Still gudun ake. To wallahi ni na gaya ma, idan da a ce Garkuwar Cindo ne zai yi dambe da Alasan, ko kuma yana dambe da Alasan, ko kuma an samu su dambe da Aladan na buɗe baki na ce idan ya tsaye da kafa, a duk wanda zai tsaye da kafa da Alasan sai an bige shi.
Kuma zai tsaye da
Wallahi tallahi Garkuwar Cindo sai ya tsaye da kafan duk yadda za a yi sai dai a yi. Ni na gaya ma wannan, kuma ina da kyautata zaton kai baka gaddama da haka.
Gaskiya ne.
Sannan gudun da Autan Mamman ya yi misali shi kuma jiya, gudun nan da Autan Mamman ya yi, Eh, kuma gudu ne wannan na jaruntaka.
Gudun ceton rai ne.
Ka fahimce ni? Saboda ai da ya rugo bai fita fili ba. Amma ba kamar wanda za a biyo a guje, wani ya tsallake giya, wani ya fada mai giya, wani a guje yake ma ya juya shi ba magana tsayawa. To irin wannan gudun shine ke da matsala. Amma irin na Autan Mamman jiya, saba ne, gyaran taku yayi.
To baka tunanin inda a ce shi wancan ya samu sa'a, shi ya ta Mamman rashin Kana ganin inda ya cika bata kawo mai irin waɗannan duka ya kawo mai
A sosai. Da ma a ce ya same shi, sai Autan Mamman ya faɗi. Ai da ya same Autan Mamman sai ya faɗi. Kai kaga yadda ya soma da shi, ai dalilin bai same shi ne ba. Ƙwarewa Autan Mamman dukewar da ya janye mai, shi ya jefa mai wannan albarushin, kawai sai gashi ya zube da hannun Autan Mamman. Hannun Autan Mamman ya raka san bula take. Idan da ka ji sauka shi, in dai ka tabbatar da ka gan shi ga hannun ya zo kana ganin shi, to ba kai ya sama ba. Amma idan dai kai ya sama a daidai, ba gaskiya ne ba, sai dai ka ji labarin abin da ya faru. To wannan lalle lalle ni na faɗi, na maimaita, na nanata, Garkuwar Cindo, duk wani ɗan dambe da ke ga Gurmaɗa, zan iya cewa shekara 20 da suka wuce wallahi babu kamar Garkuwar Cindo har ya zuwa yau, tabbas.
Shamsu, za mu dawo nan cikin garin Sokoto.
Na'am.
Inda jiya an yi wani dambe wanda damben ya ba wasu mamaki. Inda an yi dambe tsakanin Bahagon Autan Mamman da wani yaron Gurmaɗa wanda ake ce kira Shagon Ɗan Ƙwairo. Wanda na san kilan ko cikin Gurmaɗa wasu ba su ci ba su Ba kowa ya san shi ba.
Ba kowa ya san shi ba gaskiya.
Kuma Allah ya
Wani zuwan shi ɗaukan ma ba mi ne mai ni yayi.
Kuma Allah ya bashi nasara ya buge Bahagon Autan
Autan Mamman. Autan Mamman, kuma ba bigewa ta kuskure ba. Da'a.
Bugewa ta ƙwarai.
Yaron nan bisa ga tsakanin da Allah, kamar yadda ake kullum ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya ne. Gaskiya bugewa ce ta ƙwarai, saboda bai babba Hago Autan Mamman ya huta ba. Jehe jehe ake, wanda kuma ya san duk wanda ya san Bahagon Autan Mamman ya san da shi ma al'ada shi ce, bai da wasa, zafin hannu ne da shi.
Gaskiya ne.
To yaron ya yi ƙoƙari don kafin nan ya bige Bahagon Ramadan, ka sani ko?
Ya Ya yi dambe da aikun nan.
Ya yi dambe da ai kullum. Ya yi dambe biyu da Autan Sani, amma dai Autan Sani ya bige shi.
Ya yi da kadara.
Ya yi da kaddara Autan Dan Mun ranar da suka yi da kaddara shi ka ya bai welcome to Sokoto. To gaskiya wannan damben da kafin a yi damben ne zaka tambaye ni, ka ce in ma hasashe, gaskiya da ba zan ma hasashen cewa wannan yaron zai bige Autan Mamman ba.
Gaskiya ne.
Amma me dambe da kake gani bala'i ne. Yaron yaro ne ya iya dambe, amma me ya hana? Saboda ba duk duniya aka san shi ba yanzu. Shi yasa nake gaya ma cewa amma yanzu zuwan shi Sokoto yanzu za ka ga ya fara fitowa. To idan da zai ci gaba da haka, kwatsam sai ya je jami'a Kano da kuma to da shi kenan kuma.
Sunan shi zai ƙara ɗagawa kuma duniya ta san shi.
Sosai. Sosai, tabbas tabbas. To don haka wannan damben Zurƙarnaini dambe ne, dambe yayi. Yan Jamus su kan su Bahagon Autan Mamman ya burge su, saboda me? Ya iya ƙoƙarin shi. Ya iya ƙoƙarin shi. Waɗanda ke can irin wannan dukar su ne su Junior Ramadan, su Alasan, su ke can irin wannan rigimar. Bahagon Autan Mamman zai iya canye ta, amma me a yanayin sau da yawa idan baka san damben mutum ba yakan kware kaka. Amma ni dai abin da na sani yau, Bahagon Autan Mamman na san zai je nemi fansa.
To kamar yadda ka ce damben shi da Kadaran Autan Dan Banza ya yi mai welcome to Sokoto. To shi Kadaran Autan Dan Banza ya taɓa ganin damben shi ne ko kuma sun taɓa haɗuwa ko kuma
Ai bari in gaya ma wani abu. Ai Kaddara Autan Dan Banza a cikin dambe yadda ka san aljani yake. Kai Kaddara Autan Dan Banza, bari in gaya ma, banda yanayin rashin tsayi da Kaddara ke bai da, wallahi da Kaddara na da tsayi enough, billahi la ilaha illa huwa, su dogon wani, dogon wani, gajeren wani, shagon wani, Autan wani, wallahi duk Kaddara sai ya bi da su. Amma ka san ba duka duka Allah kan cika bar, kullum sai na faɗi wannan, ba duka duka Allah ya ke cika mutum ba gaba ɗaya ce komi yana da. Za ka iya samu wani wuri an wuce shi gaskiya. To gaskiya gaskiya Kaddara ya kai ɗan dambe.
Kuma zan iya cewa matasan 'yan dambe, kan mutum ya yi tunanin ina magana wai a ɓangaren Jamus, wallahi Gurumada, Kudu, Jamus, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu kamar Kaddara Autan Ɗan Banza. Ni na gaya ma wannan.
So da yawa zaka ga ɗan dambe ya zo bai taɓa ganin Kadara ba, Kadara bai taɓa ganin shi ba, amma da an taka dambe zaka ga ya tsaya da safin damben shi.
Ai akwai wanda ya zo ya same ni, yana sabon zuwa ya zo ya same ni. Ina ake sa sellotape a hannu, ya cika hannun shi. Sai na ce mai ga inda ake sawa. Na ce ke sabo ne? Amma ya ce mai eh. Na ce ok, dawa za ka yi dambe? Sai ce min ɗan yaron can.
Bai san bala'i ne ja maka.
Sai ya ce wani da yaro, ya ce ga can mai ɗan gashin can. Sai na ce to Allah ya ba da sa'a. Shi ne da aka bige shi da ya fara sai da wannan shi yaƙi.
Ok, na gane ga yaron, wani mai jan wando haka.
Mai afkowa.
Mai afkawa.
Har da muke cewa afka, mai afka.
Gabana ka tambaye shi kace mai da wa za ka ya ce da
Ya ce da ɗan yaron can zai rabe. Na ce to Allah ba da sa'a.
Kaddara ne ya zama ɗan yaro. Ce lalle.
Bai san shi ba.
Mai Kowa
Bai san shi ba ne ba. Tun daga ranar ai idan ya fito zai kai gari zai garo, sai ka tana ce a mu je in baka ba saka ba, na ce a ba su.
Wato Kadara ta ɗan banza, irin su wa'anda ya buge gidan nan na Sokoto, wallahi sun kai
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na ƙirga ma 40.
Saboda akwai yan damben da sun shigo sun ga Kadara za su
Duk su autan mai barandami ɗin nan.
Akwai wani yaro wanda Akwai wani yaro da ya yi tattaki daga birnin Kebbi nake ganin fito, ko waye na autan Ebiyar, wani yaro mai dada haka wanda ya zo da wandon yadi.
su autan gargada.
Ya ce Dan banza kawai zo ya buge.
Ok, dan jidalin autan Ebiyat. Sosai, dan jidalin autan Ebiyat gashi na teron autan Ebiyat.
Aka zo ya tsaya Kuma an kai shi bayan fili ya kai kusan su 20.
Yaron nan mai gashi. Dan bahago haka.
Da ƙarshe dai aka buge shi.
Eh, na gane, yana ɗaure ka ɗaure dama ya ɗaure hagu, na gane shi sosai sosai. Lalle ta kakke tun daga Kano. Ba shi kadai ba, akwai teron Yahaya, akwai teron Ebiyat.
Akwai wasu Jamusawa inda suka ce Kadara ba za ka yi damben nan ba, wannan ya san abin da ya zo ya wata Kadara ya ce ya ku ƙyale shi.
Ku ƙyale shi kawai. To bari in gama wani abu inda damben Kaddara ka ga ya bambanta da nau'in nan. Kaddara autan Dan Banza, ko ni sharrin ka, duk bala'in ka, Kaddara autan Dan Banza ƙarya kake ka ce kuna dambe da shi bai target.
Ina.
Wanda ke aiki da hannun kari ta ko'ina duk Najeriya babu kamar Kaddara. Duk Najeriya, duk kankanta ka Kaddara sai ya amfani da hannun karin shi idan zai dambe da kai.
Gaskiya ne.
Tabbaci wannan shi ka sani, hannu dai ya kare ka. To shi abin da ke Kaddara kenan. Most of the time idan yaro yana wasa, ina nan bayan fili haka, wayan dai cikin yara ne da zaka je ina ce mutum ka dafa shi mana, kamar wani yaro da ake cewa wancan kafin dan bici ɗin nan, yaro ne mai ƙarfi.
Yana da ƙarfi amma
amma kuma ba dabara, wanda inda a ce yana amfani da hannun kari ɗin nan, da Allah kawai san wanda ya halaka.
Kuma shi ba zai buga ba sai an doke shi.
Sai an doke shi. To wa hannu ke bari? Ai ko shagon Mafara ya tsaya ya ci cewa sai hannu kawai ya sauka jikin sai ya faɗi.
Sannan ka san shi Kadara wani lokaci za ka ma iya mai duka ya kai uku bai buge ka ko su ɗaya ba, amma duka na ɗaya da zai kai ma sai ka san an ce an taɓa.
Ai na gaya ma na ce ma cikin matasa ne babu irin shi. Ban gama cin dukan Kaddara ba, saboda yanzu a nan zuwan shi Sokoto, idan zan baka bindiga ba za ka gaya min kisa shidda da aka mai ba.
Ya ba ai mai.
Idan zan aza ma bindiga, saboda na san da wannan aljanin Yahaya Ya yi mai biyu, Bahagon Umar ya mai ɗaya, sai Dogon Carki ya mai ɗaya.
Ya yi mai biyu. Bahagon Umaru.
E, ya bige shi a damben safe.
A ai ba za a sa shi nan.
Na bikin Fansi.
Ba za a sa shi nan cikin wannan.
A Sokoto ne da ya waina a don Sokoto.
Na fahimta.
To wannan kisan huɗu su na sani.
ko nan cikin wannan gidan
A ba wannan gidan ba ne ba. To ni wannan kisoshin su na sani gare shi. A wanda kuma yana daga cikin wanda idan aka bige su nan, mafi yawan lokuta akan zo a saman kaina ana maganganu, saboda maybe wani ya dibin cewa ai ina coaching ɗin shi wani lokaci, ko kuma idan zai je yakan zo na bashi hannu. Wanda ce tuna min da wata magana guda. Ina yau kwana nawa ma da kenan? Yau na ji kwana 5 zuwa 7 kenan ko? Ranar da aka yi dambe da Dogon Dogo da Alasan, wanda da yamma idan ba za ka tuna ba, Alasan ya zo ya yi dambe da Bakon Alaka Oje. Ni ban san da wannan maganar ba, ba zan mance ba, muna nan tare da cewa maka zo kira ni. Har ina ganin laifin ka cewa ka takura mu, sai ka ce mu ai Bahagon Alaka Oje ya bige Alasan. Na ce yaushe? Yau? Ya ce eh. Za ka iya tuna ramin? Na ce ba. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce lahiya? Na ce na mutu. Ka ce me? Na ce na rantse da Allah ba Alasa aka bige ba, wallahi Shagon Niga aka bige. Kuma wallahi kai ka tabbatar da ni aka bige ba Alasan ba.
A nan ka sha kira ya kai nawa na mutane waɗanda suke cewa to yau an buge Alasan.
Wallahi tallahi na ce wallahi ni za a bige, ni ne aka bige yau. Tabbaci tabbaci. Sannan akwai magana ɗaya wadda tana da muhimmanci cikin waɗanda zan yi. A cewa ina ce Autan Mamman Alasan bai faɗuwa. Saboda ba ga hannun, ba ga bakin masu misali waje a akwai babban mutum ɗaya wanda tare da shi muke aiki tare, ba lalle in kama sunan shi, wanda ya zo ya ce ma sharhi na nuna Alasan bai faɗuwa. Na ce mai to ni abin sai yake ban mamaki, su sai nake gaya mai cewa ni fa ban taɓa cewa Alasan bai faɗuwa ba. Ko hasashe zan ce idan dai wane yayi kaza, Alasan zai iya bige shi, idan shi kuma yayi kaza, Alasan yayi kaza, wane zai iya bige shi. Mafi yawan lokuta idan zaka tuna bayanin da nake kenan.
Shamsu, Tun lokacin da Bahagon Ali Kawoje ya buge Alasan, har yau ba mu sake ganin Alasan ya taka dambe ba.
Na'am.
To me ya ja wannan? Alasan yana hutawa ne ko kuma yana wasu shirye-shirye ne kafin ya dawo damben?
Damben ne ba a bashi ai. Damben ne ba a bashi. Idan da a ce ana bashi dambe da kullum suka ga ya dambe. To amma damben ne ba a bashi. Dawa za su da bashi dambe. Ai kamar yadda nake gaya ma yanzu cewa duk wanda zai taka dambe da Alasan, lalle lalle ko duro yayi sai an ga ƙoƙarin shi. Cewa kayi duro da Alasan. Sannan duk wannan abin da kake gani, wallahi zurka ne, duk wannan abin da kake gani ba za ka iya gane, mutum ba zai iya ganewa, musamman wanda ke kallo, sai inda a ce kusa da su ne yake. Alasan sai da ya kai wani lokaci yakan kai ya je da kanshi, wannan ba ma abokin damben shi ne ba, ya tada shi, a tada shi ya ga ba wanda ya kama shi. By the moment din da aka zo aka tada wani, shi kuma sai ya je ya kama shi, ko ba abokin damben shi ne ba, yana buƙatar damben ne saboda mafi yawa su kuma ba a bashi damben. Kuma dalilin ba da damben kasan lokaci ɗaya ne, shi lokaci da aka ce lokaci lokaci ne. Duk wanda ke lokaci ka ƙyale shi kawai, Allah kawai ke iyawa da shi wallahi.
Gaskiya ne.
To gaskiya ba sanyin gwiwa ne ba komi ba, gaskiya damben ne baya samu. Ɗazu ɗazun nan ba da jimawa ba kaga a yayin waya da shi, damben ne baya samu. Kuma alhamdulillah yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ina kyautata mai zato saboda a Alasan yana kula da mahaifiyarshi sosai. Duk wanda zai ga akwai bidiyon da aka yi wanda ya ɗauki wasu dai sun je sun gaida mahaifiyar shi. Wanda bayan nan kuma ni ina da tabbacin na san irin kyautatawa da yake mata, wanda duk abin da yake idan dai aka ce bata lafiya kan bari ya je. To amma zukan ne masu kallon mu, akwai magana da suka yi ta min wanda gobe za mu gabatar da wannan shirin, amma fa in akwai wanda ya ji zai iya ɗaukar nauyin shirin. Abu ba buɗe take, amma kuma ko babu za mu yi gabatar da shirin, amma dai muna buƙatar cewa ɗauki nauyin shirin. Saboda me? Saboda mu tabbatar da cewa abin da muke shuwali shuwali yakan tafi. Wannan maudu'i da aka ta cika ga abin nan ɗina shine yanzu mu yi magana akan akwai 'yan dambe waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, wani wa da ƙane, wani haɗin biyu kana iya gani. Mu ɗauko su mu aza su a ƙasa mu baje, sannan kuma mu hidda waye da waye a tarihi daga shekara 20 zuwa yanzu 'yan gida ɗaya wayanda suka fi kowane 'yan gida dambe da giji gabji.
Gaskiya ne. Lallai wannan shiri zai ba da wuta sosai.
Wanda kila ina kira da insha Allah maybe masu kallo sun jima ba su ga kwatankwacin ma wannan a shiri na gobe ba, saboda ina da tabbacin za su na shaɗantu da shi kuma za su ƙaru da abubuwa da yawa. Akwai yan dambe bila adadin wanda ba ku san yadda suke ba.
Gaskiya ne.
Wallahi suna nan da yawa a nan Sokoto yanzu, ba mutum ɗaya ke akwai wanda wasu ɗaya ba su ɗaya. Amma me, insha Allahu inda cewa ɗaya ba ɗaya, kamar ina nufin manon Garkuwar Cindo da Garkuwar Cindo, abun Bahagon Dutsen Mari da Yayan Tarasa, Ali Kanan Bello da Musa, su nake magana. Akwai ma yan biyu, misali Yasan Tupac da Husaini mai masaukin baki.
Shamsu, za a yi ajon Autan Mamman ranar Lahadi.
Na'am, insha Allah.
Kuma muna sa ran shi ma Shagon Jango shi ma yana da ajo ran Lahadi.
Ranar Lahadi ne bari? To.
Insha Allah ran Lahadi ne.
Ok, to masha Allah, kenan rajin ya rabu biyu.
Jango yana da ajon shi.
Amma dai na aye
Wannan Eh, za a yi nashi.
shi za a yi nashi Alaba ne. Na Autan Mamman kuma za a yi Kano. Kuma alhamdulillah in gabatar mai yan dambe, insha Allah gobe a cikin shirin namu za mu gaya muku dan bayan da za a yi. Kuma kowane za mu yi sharhi akan su, kuma zan yi hasashe don ina so mutane su sani daga cikin shirye-shiryen da muke nan, wallahi ba abin da zai canja.
Ba wani zagi ko kushe ko wani abu wanda zai karya mun gwiwa. A'a, shirin yanzu ma ne aka fara yi ne. Alfarman manzan Allah sai ya kai inda duk ai to issue ɗina ai masu kallo ne. To masu kallo kuma suna buƙata. A yi ni sai in karɓa waya 100, 200.
Mafi yawanci ma idan ba a yi shiri ba, kamar jiya da ba mu gabatar da wannan shiri ba,
An yi ta kira na. To don haka mutane, wallahi ba waye ba abin nan ba, mun yi muku alkawali ne. Gobe jibi gata citta, alfarman manzan Allah, duk shirin da muka gabatar na yau sai kun ga yafi na jiya, insha Allahu.
To Shamsu, ya kamata a ce mu rufe a wannan shiri saboda ana nuna mana lokacin da aka bamu.
Yanayin lokaci.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau Juma'a.
Amma gobe da wuri ƙarfe 11 za mu saki sharhin mu.
Insha Allah Gobe ƙarfe 11 za mu saki shirin mu don gobe weekend.
Weekend ne.
Na san kowa yana gida.
Yau ko ma'aikacin gwamnati yana gida yana dan hutawa.
Yana hutawa.
To Shamsu Shagon Diga da Zuka za su taya ku nishaɗi gobe insha Allah.
Gaskiya ne. Ku biyo mu gobe domin ganin shirin da za mu zo muku da shi. Huta lafiya.
Minti nawa bari?